Rashin fahimtar karatu, faɗuwar gaba, yawan jin tsoro duk alamomi ne da ke nuna yaro na fuskantar wata barazana a makaranta, musamman cikin abokanan karatunsa, wadda a Turance ake cewa bullying. Masana halayyar ɗan adam da ake kira psychologist a Turance sun fassara bullying a matsayin wani yanayi na kyara da tsangwama, a wasu lokutan har da barazana da duka ga wanda kalmar ta faɗa mawa. A cewar Dr. Umar Kalla, ɗaya daga cikin masana halayyar ɗan adam, ya ce irin masu yin wannan tsangwamar ga mutane ake kira bullies a Turanci. Masanin ya ce ana samun bullies a makarantu daban-daban kuma suna zama barazana ga dukkan yaro ko yarinya da suka saka a gaba, ta inda tsangwamarsu da kyara zai sa ka ga yaro baya mai da hankali a makaranta, sannan baya son shiga cikin yara sa'anninsa su yi wasa. A cewar masanin, ya ce akwai hanyoyi da dama da iyaye ya kamata su gane yaran suna fuskantar wannan matsalar ta school bullying da suka haɗa da rashin son zuwa makaranta, ƙin son shiga cikin abokai ya yi wasa, da sauran abubuwa irin su rashin walwala. Ya ce a duk lokacin da iyaye suka fuskanci haka ga yaransu, to kamata ya yi su ɗauki matakan gaggawa wajen jawo yaran a jikinsu don fahimtar ta inda matsalar take don magance ta. Ya ce a wasu lokutan idan ba a samu mafita ga matsalar ba, to har makaranta ana iya canja wa yaro. Matsalar bullying na iya saka yaro ya zama lusari, marar kuzari, kuma matsoraci a cikin ƙawaye, kamar yadda rahotanni suka nuna. Shin kun taɓa fahimtar ɗaya daga cikin waɗannan alamomi a kanku ga 'ya'yanku? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa Hausa.